Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo na shirya shi ne musamman. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, musamman al'ummar jihar Kano, musamman mutanen Minjibir da Ungogo. Akwai sanarwa da muka gani daga gidan rediyo wanda yake officially daga gwamnatin jihar Kano, cewa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ƙaddamar da aikin Minjibir zuwa Ungogo, wanda muka daɗe muna kira tun kafin zuwansa ba mu samu ba. Wasu ma alƙawari suka yi mana, ko kuma kusan duka wanda suka wuce alƙawari suka yi mana, ba ta cika mana alƙawarin ba. Kuma har yanzu wata daga cikin 'yan yankin suna ganin ƙimarsu saboda rashin sanin ciwon kai. Tun ya zo ya ma alƙawari ya karya ma, amma kuma ya ci gaba da yin ƙima a gunka. Wannan akwai ƙauyanci a ciki. Dama yankinmu ne na ƙauye. Wannan gwamnan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a kai saƙon nan zuwa gare shi, na san kuma in Allah yadda zai ji, domin alkhairi nake so in faɗi mai yawa a kansa. Akwai abin burgewa, abin ban sha'awa tare da wannan gwamnan guda uku. Na farko shine mai girma gwamna, bisa ga abin da na fahimta, baya raina girma da ƙimar waɗanda suka yi kiransa akan matsalarsu, ko ta hanyar adawa ko ta hanyar yabo. Idan ka roƙi mai girma gwamna kai kiransa, yana duba muhimmancin abin da ka faɗa, ba kai girman ka yake kallo ba. Yakan kalli girman abin da ka faɗa, ko da daga gurin ƙaramin yaro yake, ya ɗauki abin da muhimmanci. Mun gani lokacin da ɗan Bello ya yi soki gwamnatin jihar Kano akan wata makaranta da ta wofantar, wanda ba Abba ne ya wofantar ba, wanda suka ya gada duk su suka wofantar. Amma mai girma, maimakon gwamna ya bai kansa uzuri na cewa ai ba ni na gadar da haka ba, ba ni ne kaza ba, sai ya kalli cewa yanzu alhakin a kansa yake. Immediately a satin ko a ranar ce a je a dubo aikin, kuma aka je aka gyara wannan hanyar ta Minjibir da Ungogo. Mai girma gwamna ya sani, duk mutumin da yake wannan yankin lokacin gaman nan guda biyu, ba shi da wani abu da yake ci tuwo a ƙwarya sama da wannan. Ba makarantu, ba asibiti, ba kaza, ba abubuwan more rayuwa a yankin. Amma muna ɗora alhakin rashin samuwar wayannan abubuwan da rashin wannan hanyar. In aka samar da wannan hanyar, 'yan wannan yankin suna ganin makarantar ma da suka rasa za ta samu ci gaba da duk abin da suka rasa a wannan yankin, rashin hanyar ne. Da haka mai girma gwamna, idan ka gabatar da wannan hanyar kuma ya zama bisa ga abin da muke maka zato, ba siyasa ba ce, ba kamfen ba ne na lokacin zaɓe ya matso, a je a kai kayan aiki a yi ta laɓo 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 a ƙiyin aikin. Kaga ɗan kwangila abin da zai gama a sati 2 ya yi wata 3 a gurin. Kana kallo ka san ba daga ɗan kwangilar ba ne ba, daga gurin mai ba da kwangilar ne, dama buƙata za a biya. Mai girma gwamna, idan aka yi wannan aikin ya zama ba siyasa ba ce, to ina rantsewa da Allah, duk wanda yake wannan yankin, in dai ba butulu ba ne ba, in dai ya san halacci kuma ya san ciwon kansa, ya san ƙimar kansa, ko baya ƙaunarka ba za ka zagu ba a gurinsa, kuma ba a taɓa yin gwamna irinka ba a gurinsa, kuma ba ma da dalili karɓaɓɓe na ƙin zaɓarka. Ita ce magana ta gaskiya. Ba wani magana Kwankwaso kayi faɗa da shi, ko waye kayi rigima da shi, ko ka ci amanar wane, wannan tsakaninku ne. Da Kwankwaso da Abba da Shekarau da Ganduje, shiga rigimarsa a gun ɗan yankin Minjibir da Ungogo ƙauyanci ne. Kai waye yake ƙaunarka? Waye ya zo ya ma abin da kake so? Kai shine matsalarka. Da me yasa kake son Kwankwason? Ba saboda ya kawo ma ci gaba ba? To bai kawo ma ba. Ga gwamna Abba zai zo ya kawo maka, shikenan, shine naka. Ni har yanzu officially bana bayyana kaina a matsayin ɗan APC a jihar Kano. Haka a gwamnatin tarayya ban fitar da jam'iyyar da zan tallata ba a media. Amma dai a yankin Minjibir da Ungogo, idan Abba ya kaddamar da wannan hanyar, to ban san dalilin da zan iya zuwa in gabatar ba in tallata wani ba Abba ba. Ita ce magana ta gaskiya. Abba ya zo ya wannan hanyar ta Minjibir zuwa Ungogo, to a yanzu dai ban hango dalilin da zan iya kafawa mutane hujja da shi na yawa Abba adawa ba. Yanzu dai ban hango ba.
Amma na faɗa a baya, in dai shekarar zaɓe ta matso ne a je a kai kayan aiki na karma na yaudara, a yi ta laɓo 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 har a yi zaɓe, a ɗebe kayan aikin a fasa. Idan Abba kai irin wannan, to ka sani Ganduje ma ya riga ka yin irin wannan, kuma Shekarau ma ya yi. Wannan mutum biyun da na abbata, kowa ya kai motocin aiki kan titin Minjibir da Ungogo, amma daman ba a zuwa sai a irin wannan gabar wacce aka san za a ja aikin a yaudari ƙuri'ar wannan yankin. To muna kyautatawa Abba zato zai bambanta da waɗannan sauran mutum biyu. Mun tabbatar aikin Minjibir da Ungogo, idan da gaske gwamnati take yi, a wata 4, a wata 3 an yi abin da ko ba a gama ba, in Allah yadda in aka bai sati 2, wata 1 dama an gama, domin ba aikin gada ba ne. Na tabbatar baya buƙatar shekara. Wannan ma nake so in ga 'yan yankin, kar ƙauyancin ku ya sa ku kasa ganewa. In dai kuka ga an fara aikin wannan hanyar ta kilomita 15, kilomita 19, kuka ga an yi wata 8 ko rabi ba a yi ba, to ƙuri'ar ku ake so, shekarar zaɓe ta mazo. Wannan kusan wannan, duk ƙauyancin ku kusan wannan. Aikin ku baya buƙatar wata 8. In dai da gaske gwamnati take za ta yi wannan aikin, baya buƙatar wata 8. Duk gwamna, ba Abba nake magana ba, duk gwamnan da kuka ga ya kawo muku aikin wannan hanyar na ƙasa da kilomita 20, an yi wata 8 ba a gama ba, mayaudari ne, azzalimi ne, ƙarya yake muku, ƙuri'ar ku yake so, ya ga ku 'yan ƙauye ne, ku an kare. Idan kuma dama ya rage saura wata 3, wata 4 za a fara zaɓe, sannan aka fara aikin, to yaudarar ku za a yi. Ina an karar da ku wannan, ku san wannan. Kuma zan ƙara yin bidiyo ma musamman akan wannan, saboda na san halin mutanenmu. In dai aka zo aka dinga za a yi aikin, za a yi aikin, kuma ba a fara ba, dan yanzu ba farawa aka yi ba, a ta aka yi dai za a yi. To idan kuka ga an zo an fara wannan za a yi, za a yi din, sai da shekarar zaɓe ta zo saura 'yan watanni aka kawo kayan aikin, to yaudarar ku za a yi, ba aikin za a yi ba. Ina tabbatar muku da wannan. Amma dai na tabbatar Abba ba na zaton zai maimaita abin da shine irin abin da ta Ganduje suka yi ci Shekarau dan sanyi. Amma da ke na san mutanen mu, in ba gaya musu wannan ba, akan wanda iya da su din ma sai su zage ka. Domin yanzu wanda iya da su din akan hanyar, idan ka zo ka soke shi, sai kai wa 'yan ƙauyen laifi. To ni ban san dalilin da yasa muke yin wannan abin ba. To mu yaushe za mu waye? Mun yi wa gwamna fatan Allah maɗaukakin sarki ya bashi ikon cika wannan alƙawarin da yi, domin dama mun gani a budget ɗin da aka yi na wannan shekarar a majalisa akwai aikin nan na Minjibir da Ungogo. Amma daga yin wannan zuwa yanzu an fota 7 shiru. To gwamna ya nuna mana cewa bai manta ba, iya sane, gashi ya zo kan aikin. Muna fatan za mu ga an fara wannan aikin da aka ce za a yi, ba sai watannin zaɓe sun ƙure ba. Dan Allah gwamna, yawwa, saboda muna ankare wallahi, kuma ba abin da zai hana mi magana, muna ankare. Wassalamu alaikum.